Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkan mu sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka kuma a cikin wannan shiri namu. A shirinmu na yau za mu yi duba ne akan wani nau'in WhatsApp wanda ake kira Yo WhatsApp. Da fari dai, kafin mu shiga cikin gundarin bayaninmu, zan so mu sani cewa idan mutum zai ɗauko Yo WhatsApp, ba zai yiwu a ce ya ɗauko shi a cikin Play Store ba domin babu shi. Sai dai mutum ya yi amfani da wani third party app a wani website kenan, wanda su ne za su baka damar accessing wannan WhatsApp ɗin, sannan ka yi amfani da shi ka ɗauko shi wannan WhatsApp ɗin. Ga waɗanda ba su san wannan WhatsApp ɗin ba, shi dai Yo WhatsApp wani tauyayyen version ne na original WhatsApp wanda mutum zai iya amfani da shi a ta ƙayatacciyar hanya, kamar ya yi amfani da wasu features da aka wadata shi da shi domin ya caccanza nau'ikan bayyanar abubuwan cikinsa, ya masa wani canje-canje domin ya samu ya ƙawata cikin WhatsApp ɗinsa. Wannan yana daga cikin babban dalilin da ya sa mutane suke amfani da shi wannan WhatsApp ɗin. Idan ka kasance kana amfani da shi ko kuma kana so ka fara amfani da shi, to yana da kyau ka kalli bidiyon nan zuwa ƙarshe domin sanin abubuwan da ya kamata ka sani a kansa, ka ga cewa shin ya kamata ka yi amfani da shi ko kuma kamata ya ka haƙura da shi ka ɗauki original WhatsApp ka yi amfani da shi. Da fara abin da za mu fara duba a ciki shine menene ma'anar Yo WhatsApp. Yo WhatsApp dai ya kasance yana bayyana ne kamar original WhatsApp. Ga waɗanda ma ba su sani ba, za su yi zaton wani update ne na normal WhatsApp, sai dai ba haka ba ne. Yo WhatsApp dai kamar yadda na faɗa wani tauyayyen version ne na original WhatsApp, kuma ya kasance third party app wanda Fuad ya yi developing. Bayan ya yi developing ɗin shi, sai ya kasance ya ƙawata shi da wasu features wanda mutum zai yi amfani da su domin yi wa WhatsApp ɗinsa kwalliya, domin ya ƙawatar da shi sosai. Ita dai wannan manhaja kyauta ake amfani da ita, kuma tana da wasu ƙarin features. Daga cikin features ɗinta akwai yadda mutum zai iya tura hotuna sama da guda 30 lokaci ɗaya ba tare da sun bashi wani geji ƙasa da haka ba, wanda original WhatsApp ba shi da shi. Don sauraron waɗannan ƙarin features ɗin, ku biyo mu a cikin wannan bidiyo namu. Na farko dai akwai anti-delete messages, wanda zai baka damar ganin duk wani message da aka goge wanda mutum zai turo maka daga original WhatsApp ɗin shi, bayan nan sai ya canza shawara ya goge. To ko da a ce ya goge wannan message ɗin, kai da kake amfani da Yo WhatsApp za ka samu damar ganin wannan message ɗin, amma shi wanda yake amfani da original WhatsApp, idan aka goge wannan saƙon ba zai gan shi ba. Sai haka baka da wani shamaki da duk wani message da mutum ya goge, kasancewarsa hoto ne ko kuma message ne na text ko kuma kasancewarsa video ne. Na biyu akwai damar canja themes da yawa. Manhajar za ta baka damar amfani da themes ko zaɓa a cikin themes kusan 4,000, ka zaɓi wanda za ka yi amfani da shi. Za ta baka damar canja komai da komai daga abin da ya shafi homepage, conversation screens, text tabs, background, color text ɗin da sauransu. Za ka samu wannan setting ɗin ne idan ka shiga cikin setting ɗin manhajar, ta yadda za ka canja komai, ka zaɓi komai kuma yadda kake so. Yadda kake so ka ga WhatsApp ɗinka haka zai kasance. Na uku akwai damar ɓoye last seen da double tick da kuma blue tick. Shi dai kamar yadda muka san amfanin last seen, last seen yana amfani ne idan mutum ya hau online yana son magana da kai. Kamfanin WhatsApp za su gaya mishi cewa ga lokacin da ka kashe datar ka, ga lokacin da ka gama amfani da WhatsApp ɗinka kafin ka koma, da ka koma kuma zai nuna online. To idan ka ɓoye last seen ɗinka, hakan zai hana mutane ganin shin kana ma online ɗin ko kuma yaushe ne ƙarshen hawarka, kana ma chatting ɗin ko kuma baka yi. Wannan feature ɗin ana amfani da shi a Yo WhatsApp. Haka kuma amfanin double tick shine in message ya shigo cikin wayarka. In message ya shigo cikin wayarka, hakan yana nuna mutum cewa kana WhatsApp ɗin kuma message ɗin ma har ya riga ya riske ka. Shi kuma blue tick shine alamun cewa ka karanta wannan message ɗin. To idan ka ɓoye wannan abin a cikin wajen amfani da Yo WhatsApp, hakan zai hana mutane sanin cewa kana online ne, message ɗin ya shigo gare ka, ka karanta, duk mutane ba za su san wannan ba. Ana amfani da waɗannan features ɗin ne idan ba ka son ka ga mutane su gane cewa kana online ko baka online. To duk akwai wannan features ɗin a cikin shi wannan Yo WhatsApp ɗin. Feature na huɗu shine tura message ga nambar da baka yi saving ba. Kamar yadda muka sani, WhatsApp ba sa ba da dama mutum ya tura wani message zuwa ga wata namba, sai in har ta kasance a cikin contact ɗinsa. In ba haka ba kuwa, sai dai in wancan ya saving number ka ya fara maka magana, to shine a message ɗin zai zo maka da number, amma ba za ka iya rubuta number a ce za ka tura mata saƙon kai tsaye ba. Sai dai shi wannan Yo WhatsApp ɗin ya zo da wannan feature ɗin da mutum baka buƙatar ka yi saving number sa kafin ka tura masa message. Kawai za ka je inda option ɗin da aka bayar ne, za ka je ka rubuta number mutum, za ka danna chat box, zai kai ka gurin message, kawai ka rubuta masa message ka tura masa ba tare da ka yi saving number sa ba. Yo WhatsApp ya ba wa masu amfani da shi wannan damar ne domin su ƙara jin daɗin amfani da shi, kuma da haka ne yake ƙara samun mabiya. Feature na biyar, akwai damar tura bidiyo mai tsayi. Kamar yadda muka sani, normal WhatsApp yana da wani limit wanda idan message ya wuce wannan, idan video ya wuce wannan size ɗin, baka da damar da zaka tura shi ta cikin WhatsApp. To amma idan kana amfani da Yo WhatsApp, zai baka damar ka tura bidiyo wanda ya kai girman 700 megabyte, wato MB girmansa kenan. Don haka baka da shamaki da wani video mai girman size ka ce sai ka je ka yi converting ɗin shi sannan za ka zo ka tura. Kai tsaye za ka tura mutum bidiyo, kuma in ka tura mishi zai samu ya gani har ma ya buɗe. Sai da haka iya limit ɗin da normal WhatsApp suka bayar, su kuma Yo WhatsApp sun wuce wannan limit ɗin. Wannan ya ja mutane da yawa suna amfani da shi wannan Yo WhatsApp ɗin. Feature na shida, akwai ganin story ɗin da aka goge. Kamar yadda ya kasance mai Yo WhatsApp yana ganin message ɗin da aka goge a kasancewarsa rubutu ne ko video ko hoto, haka idan mutum ya yi a status ko ya story zance ya goge shi saboda ya canja shawara, baya so mutane yanzu su gani, to kai da kake amfani da Yo WhatsApp kana da damar da zaka gani tamkar ba a goge ba. Sai dai a sama zaka ga wani alamar an goge, alamar deleted, amma kai ba zai gogu a gare ka ba tunda ba kalar WhatsApp ɗaya kuke amfani da shi ba. Shi wancan ba a manipulating komai, kai kuma nan an yi manipulating abubuwa, saboda haka ba za su bari abin ya goge ba. Zaka hau zaka gani, ba kamar yadda sauran WhatsApp su kuma in suka hau ba za su ga wannan status ɗin ba. Option na bakwai, akwai freezing last seen. Kamar yadda muka sani, idan mutum yana online zai nuna online, idan mutum ya sauka daga online zai nuna lokacin da ya sauka online. Amma idan na je na yi freezing lokacin da nake, misali yanzu na je na yi freezing, a ce yau kwanan watan yau na je na yi freezing last seen ɗina, to ko za a shekara in dai za ka zo kai min message, last seen ɗin nan na yau za ka gani. To kaga kenan za ka iya tsaida last seen ɗinka, mutum zai shiga zai ga kaman baka online. Idan kuma ka cire double tick, message ɗinsa ba zai nuna masa tick guda biyu ba, balle ya nuna ya shigo. Kaga zai yi zaton cewa baka hawa online, kai kuma kana hawa online. Wannan features ne wanda idan mutum yana buƙatan kamar privacy an fa amfani da shi. Feature na takwas, akwai damar ɗaukar status. Original WhatsApp baya baka damar da za ka yi saving status ɗin mutum, sai dai ya kasance ka yi screenshotting ko kuma ka je ka yi, idan video ne, ka yi screen record. In ba haka ba, baka da damar da za ka yi saving ɗin shi kai tsaye. Sai dai shi wannan Yo WhatsApp ɗin yana ba da damar da mutum zai ɗauki status, kasancewarsa hoto ne ko video ne. A ƙasan status ɗin mutum zaka ga option da zai baka damar saving status ɗin, kuma kana yin saving ɗin shi zai tafi directly zuwa gallery ɗinka. Feature na tara, akwai blocking mutum daga kiranka. Zaka ga mutane suna kiranka WhatsApp call ba tare da izininka ba. Wannan ya fi faruwa ga mata. Misali, akwai wanda yana da nambar ki, to amma ba da izininki ba kawai zai kira ki a waya. Wannan yana ciwo mutane da yawa tuwo a ƙwarya. Dalili, idan za ka yi blocking na kiran mutane ya shigo a WhatsApp, sai dai in ka je ka yi blocking gaba ɗaya na original WhatsApp kenan. To shi wannan WhatsApp ɗin zai baka damar ka je specific person, kamar mutum ɗaya kenan, ka je ka tsayar da shi daga kiransa ka shi kaɗai, a ce shi kaɗai ne ba zai kira ka ba. Duk wanda ya kira ka voice call zai shigo, sai dai shi wannan wanda ka cire ɗin ko su waɗannan ƙayyadaddun mutanen da ka cire, idan suka kira ka ba zai shigo ba. Zai nuna musu kaman kana busy, zai nuna musu line busy, kaman kana waya. To ba za su taɓa bari, kaman da yadda in kai blocking mutum a waya, shi ma haka idan kai block ka cire mutum daga kiranka, to shi ma idan ya kira ka ba zai same ka ba. A daidai wannan gaba za mu amsa muku tambayar da muka yi tun a farko, wanda ita ce da yawan tambayar da mutane suke yi akan shi wannan Yo WhatsApp ɗin. Shin ya kamata mutum ya yi amfani da shi?
Wannan amsa ta dogara da kai ne. Idan ka duba abubuwan da na faɗa a cikin bidiyo na na baya, za ka ga features ne masu matuƙar ƙayatarwa wanda ba kowa ne zai iya ganin waɗannan features ɗin ya bar amfani da wannan WhatsApp ɗin ba. Saboda idan ka daina amfani da su ka koma original WhatsApp, za ka rasa features da yawa wanda ba za ka ji daɗi sosai ba. To in har kana ganin kana jin daɗin features ɗin kuma baka da matsala da privacy, to za ka iya ci gaba da amfani da shi. Amma kasancewar app ɗin ba official app bane ba, dole a samu privacy matsala. Sabida me? Sabida mutanen da suka kirkire shi akwai third party a waɗanda suke kula da shi. Sai haka zai iya yiwuwa idan na maka message, kafin ya shigo cikin wayarka dole sai ya jira akan computer developers ɗin kafin nan ya tsallako zuwa wayarka. Kaga kenan idan muka sharing credentials ɗinmu ko wasu abubuwan mu na sirri, kaga wani zai iya samun datan kenan har ya iya yin amfani da shi. To in har baka da matsala da wannan, to zaka iya zuwa kai amfani da shi, baka da matsala. Wannan shine abin da zamu ba da shawara. Ya danganta da yanayin mutum, idan kana so za ka iya amfani da shi. Duka duka anan za mu kawo ƙarshen wannan shiri namu. Idan wannan shine farkon zuwa ka channel ɗinmu, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, yadda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarka. Mun gode.